Gwaskabo, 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 Gwaskabo. Baya ji, baya ji, Gwaskabo, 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 Gwaskabo. Ah, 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 Gwaskabo, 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 Gwaskabo. Baya ji, baya ji, Gwaskabo, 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 Gwaskabo.
Ana barka. Na kwana. Ba lafiya. Lafiya ya lamura.
Alhamdulillah.
Madalla. Wato Allah cikin ikonsa da kake ni ɗan nan baƙo ne. Eh, na baro karkara ne kuma sai na ce bari in shigo cikin gari. Eh, kai wa Allah da Annabi ka ɗauke ni yaron shagon nan.
Yaro.
Eh, ka ɗauke ni dan Allah nan ga sai da maka kayayyaki ne. Ni nan da kace gani na ba ƙaramin kwarjini ne da ni da farin jini ba. A rana ɗaya kayan shagon nan tas sai su ƙare.
Ai ban san ka ba. Ban san daga ina kake ba, kawai sai in ɗauke ka yaro.
Wannan gaskiya ne, kuma kai ma ka ci wani abu, amma wanda nake so ka fahimta, ni ɗin nan da kace gani na na Allah ne. Eh, dan kan da nake ko uwa ta ban taɓa yi wa sata ba, ballantana wani. Ƙwarai kuwa.
Ai na gan ka sifar mu.
Ƙwarai kuwa. Madalla.
Wallahi.
Madalla. Allah sarki.
To.
Allah sarki. Allah sarki. Yawwa. Allah sarki. Madalla. Kuma kaga fa Allah ya kawo mu zamani. Kaga alar ma hada mai kankana. Allah kaga da za ka daure ka ɗauke ni. Kayan shagon nan ina mai tabbatar maka ranka ta kaf ɗinsa sai ya ƙare a ranar ɗaya. Amma kana ji ko? Da Allah ka je ka gida man ana neman ka dangane. Eh, ka ɗin. Allah sarki.
Gwaskabo, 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 Gwaskabo. Ah, Gwaskabo, Gwaskabo.
Assalamu alaikum. Mai gida, barka da safiya. Ina kwana? Lafiya ya fama da jama'a. Da kasuwa. Mata.
Na bayar.
Wato a'a, sallamu sallamu customer. Allah sarki. Customer, customer. Eh, sallamu customer.
Kenan.
Wato mai gida, ni nan da kake gani na bako ne. Asali na ni haifaffen Tudun Gusau ne. Amma yanzu iyaye na suna in buka. A'a, ba sai ya zaki ba, karso ma. Eh, me za baki?
Ba shi ba ka ɗau kuɗin leda ka gaban canji.
To ba canji ne dai kuma in an yau ki karɓi canji.
Ni ma nan zan
To canza ki je ki kawo mu.
Da kin bari kin je kin da abba mu Allah sarki. Ana kiran ku.
Salamu alaikum.
Allah sarki.
Abdullahi ne yana jin ka.
Wato kana ji ko? Alfarma nake so ka mu. Ka taimaka mu.
Na.
Ka ɗauke ni yaron shagon nan. Ina mai tabbatar maka. A rana ɗaya kan shagon nan ta sai sun ƙare.
Kai.
Ƙwarai kuwa. Allah sarki.
Kaga. Ka ce me?
A'a, na ce ka daure da Allah ka ɗauke da ka saka na shagon nan in zame maka yaron shagon. A rana ɗaya kan shagon nan naka sai sun ƙare.
To an yi kamar ba na jin Hausa da kake yi. Ni ba fahimci me kake nufi ba.
Ka ce mun kai bako ne.
Wannan gaskiya ne.
Kuma in ɗauke ka yaron shago.
Yawwa.
Kuma kai bako ne.
Na fito neman ɗan abin da ba za a rasa. In na zo idan ɗan maka kasuwa sai ka ɗan sallame.
Kuma lafiya ka kalau?
Lafiya kalau nake.
Ba wani taɓa hankali a kanka?
Kalau nake nan. Kalau nake.
Bari zai fito, na ga abun nan naka kamar ba na abun nan ba ne. In san me yake faɗa sosai. Ba wani taɓa hankali.
Allah, kalau nake ina.
To ɗaya an faɗa ma dai magana ta ƙoƙari.
Na.
Ka ga wannan gurin? Ni ma ba na ba ne, yaro aka ɗauke ni.
La sharika lahu.
Ni ma yaro ne a gurin nan.
Hasbunallah.
Zai faɗa maka ka ku ai yaro ba ya ɗaukar yaro.
A'a, sai dan bai girma ba. A Allah kuwa.
Ai ban girma ɗin ba. Ka gani yanzu ya zace da ogana in ya zo. Za ka ni guri ba na ba ne.
Ni fa Yan mana mai gida.
Yaro nake yi. Ina jin ka.
Fi sabila nan ka ɗauke ni dan yaro ya yaro, ai ba matsala ba ne ba. Ba ma wannan zamani da ake ciki. Ka ga kai kana daga nan ka kama ka tsare, in an zo abu na dawa ko gero sai ka bayar. Ni ka ga san gane mana.
Sai tsabar hankali irin naka. Sai tsabar hankali irin naka.
Kaga ito wannan ala da kake ganin ta.
Kai, wa ake gano shiga ciki.
A haka kuma ɗauke ka yaron? Kawai ka zo ka fara ka fara abu a zan ɗauke ka. Fito, fito. Je ka, je ka.
Mai gida.
Mara hankalin banza, ka zo ka ce ka ba ɗauke ka da kaga ai yanzu maka. Kawai ba ka san komai ba, kawai ka zo ka ce wai ya ɗauke ka.
Assalamu alaikum. Alhaji, da kwana an tayi lafiya gida da muna ya fama da jama'a, ya haƙuri da irin waɗannan yara. Madalla, da Allah alfarma nake so kuma. Dan Allah ka ɗauke ni aikin nan. Waɗannan da kake gani duk lusarai ne. Aikin nan ba nasu ba ne ba. Ni sai na fi su himma. Allah kuwa.
To. Ko sa ko ka bashi wurin. Ya gwada.
Gaf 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 gaf. Wannan nan da kake gani duk lusarai ne. Allah shekara ta 80 na daɗe nan aikin nan da kake gani na. Na daɗe ina wannan aiki.
Me haka, me haka?
Waɗannan da kake gani duk lusarai ne. Kai kai. Malam.
Ɓata mutane aiki kawai.
Alhaji, ka ga abin da mu wannan ɗan bakin ciki ne. Ɗan bakin ciki ne. Aikin wahalar mahayan mutum mutum bakin ciki.
Gwaskabo, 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 baya ji, baya ji.
An da ka wani gida sai ka ce alawa kamar na kuka.
Gwaskabo.
Bismillah. Akwai matsala wallahi. A can mutum yana ta faman neman aiki a can ba zai samu ba. Kan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bismillah.
Gwaskabo, Gwaskabo, Gwaskabo.
Salamu alaikum. Dawar Allah, ya gari, ya fama da jama'a. Ya mutanen gida, ko lafiya? Ba Allah tambaya nake. Ni dan nan bako ne nan da kike gani na. Ni mutumin Tafa. Eh, su kuma Allah ya kawo mu wannan ƙauye. Dan Allah, ya sunan wannan gari? Kika ce? Ta kai ina kenan, ina ta kai? Abu sunan garin da ta kai? Ikon Allah. To godiya nake. Ina nake da kwai kake? Oke, to shi ke. Madalla da Allah ta gaida ina da baba.
Gaba ɗaya tsarin Najeriya nan ya lalace. Gaba ɗaya ba a tafiya kan komai, komai tsada, fetur yanzu 700. Wallahi da ka ci abincin jaka a koshi, amma yanzu na 5,000 ka zauna ka ci, wallahi ba za ka koshi ba. Wallahi ka ga jiya na rantse da Allah na 5,000 ɗin na ci, amma gaba ɗaya sai na ji ba komai a ciki. Kai, babu wani can uwa bacci yake ko mahaukaci ne. Na rantse da Allah ko yau in na ci abincin ma ba zan biya kuɗin ba, rigima za a yi. Allah ina tuwa ka daga mai abinci.
Gidan na za ku wuce?
To ya aka yi za ka luka wani shago?
Haka malam.
Gane ba ta gidan matan na za ku zo ku wuce.
Gane gidan matan ka ba nan kan hanya ka rinka cewa Kai kana da hankali ma kuwa?
Ban gane ba.
Da za ka ce ba wanda zai wuce ta nan wajen mu. Wannan talaucin da ake ciki ne zai zo nuna. Ma na gane. In ba wani abu wajen ka bai ba talauci.
Ba za ku wuce bane ba.
Mu duk mun san tantance mu bi ne. Allah.
Allah ka ba ku wuce ba Allah.
An ba shi alshirin ya ƙi karɓa. To ai nan ba unguwarsa wace, mu je mu haɗa shi da mai Koma wajen mai unguwa.
Allah ka fara sai tunawa.
Ai ka san me, mu tsaya a nan, ka san me? Yanzu tun da ai ka ga nan ba unguwarsa bace ba, to mu je mu sami mai unguwa, mu je mu gaya mai, dole ai zai tafi.
Ai magana kuke ne.
Tun da ba gidan babansa bane ba, zo mu tafi.
Laifinsa ne ko abokanansa ne?
Wanda sun rena ma hankali, ta wajen da za su zo su wuce, eh, suna ɗaukan mu ba mu san me muke ba, eh, ta gidan na za su zo su wuce da matan aure na. Eh, ina jin ki, karki da ki dafa abincin nan ki bani. Dinga abin nan ɗina, ke karki da mu, ki dafa abincin nan ki bani. Eh, wanda ni na a dinga rena hankali. Kai, da kuke kai, ba ba ne. Ai, iska kuna wuce mutum gida. Eh, wannan wuce suke mai wagara. Eh, abincin nake buƙata, a za ki ban abincin ci koshi, yunwa ma nake ji. Mai unguwar banza, mai unguwar wabi, mai unguwar kuna yake da mu. Eh, mai unguwar ma ba zuwa ake tsaya a
Mai gari, abin da yake faruwa a gari, tsadar kayan abinci ta yi yawa.
Gaskiya ne.
Wato lambarin Allah zai kama da
Sai ka je siyan kayan abu, wai sai ka gan shi an ce 200, gobe ka koma ya koma 300.
Ubangiji Allah ya kama.
Gaskiya ne.
Wato lamarin ƙasar nan sai addu'a.
Wallahi.
Amma ya ta'azzara.
Wallahi
Allah na neman wannan, wannan yana ƙara tashi. Komai babu su da ƙasar nan. Ubangiji Allah.
Ai duba wannan ba ma mai gari. Nan jiya Malam Sallau ya tsallaka gidan malam, ya tsallaka gidan Malam Tanimu ya sa tumara.
Mara tuwo.
Kai ne ke cika munafurci.
Muna zuwa wajen mai gari, wannan magana ta ƙare wa gaskiya ne. Allah sai an nuna mai da gab gab da za a iya ci ubangi. Wannan masarautar mai gari ce ko me na ka kawo mu ne? Na gaba ɗaya ka zama da gari a ciki. Kaga wata riƙe zo mu ƙara sa dai, Allah ya kyauta. Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ja kwana. Mai gari, wata magana ce take tafa da ni, kuma mai muhimmanci ce a cikin garin nan. Dan akwai wani mahaukaci da ya je tsare can kwanar daidai inda za ka yi ka A wannan garin namu.
A wannan garin namu?
Yanzu ya zo ya dinka tara mutane, su wai ba za su wuce ba, gidansa ne, gidan matansa ne, menene menene, ba za a wuce ba. Dan kwanaki ya kusa wata yarinya ma abin kunya a cikin garin, a cikin garin ka wallahi da kuwa. Na ce gaskiya bai kamata wannan abin da dinka faruwa ba. Yawwa, kai kaɗai ne za ka iya tufkan hanci.
Gaskiya ne,
Gaskiya ne.
Ai mai gari, baka san wani abu.
Ina jin ka.
Shi wannan mahaukaci ba mahaukaci ba.
A kware da gaske.
Tunda aka ce yana tara mata, kaga ai dan iska ne.
A gaskiya ne wannan.
To tunda mu ma kaga muna da tsagera.
Eh, gaskiya ne.
Abin da zai faru, ko wannan ko wannan.
A'a, wallahi ba su iya ba.
Wato ba za su iya ba.
Dan da mu ma muka je katuwar
Ka ce a ne sosai.
Ai mai gari, da ƙyar muka sha, Allah ne kawai za mu zo nan Wata tatsakiyar marmara.
Muna da maganin su kuwa. Muna da magani, dole mu sa maganin sa. Yanzu ya zama dole mu ɗau mataki a kansa, muna da maganin sa.
Allah ya kara lafiya.
Ga bakan mu ne shi kamata ya ɗauko shi.
Komai girman sa zan je in ɗauko shi.
A'a, ranka ya daɗe, wannan mai zubin matan ba zai iya ba, iya zuwa faɗan ɗan jarka ɗan yana A haɗa shi da ɗan malam, shine maganin.
Su gida da su kenan. Shi yau abin da ya kamata a yi kenan. Za su da ɗan malam. Wa zai sallama kira man ɗan malam.
Yara kin Yara.
An gaishe ka. An gaishe ka. Gaba ɗaya bai da mutane a gari.
Gaskiya wannan ai ba wannan kawai maganin
Ai samun shi kenan, magana ta kai.
Gaskiya
Muna da maganin sa.
Gaskiya muna
Ana kuma na je na ɗauko shi ni kaɗai na je.
An riga ya zo hannu, magana ta kare, sai dai wani ba shi.
Aka yake mai gari.
Nawa muka maganin sa a garin nan irin marasa. Amma nan zan zama tarihi. To shi ma da ya riga zuwa hannun mu sai
Aga haka zai zama izina ga 'yan mutane da yayin da za su Haka zai zama izina.
baya ba sosai da sosai. Kwarai da gaske.
Gyara kin.
An gaishe ka.
Gyara kin.
An gaishe ka.
Ga dan malam na
To madalla. Abin da ya kamata ke. Amma mutum ya damu mutane a gari gaba ɗaya a rasa yadda za a yi da shi, amma wani labari.
Da wani idan yi mai hukunci mai tsauri, mai gari.
Gaskiya ne.
Mai hukunci mai tsauri.
Hukunci mai tsanani.
Gyara kin tsira.
Tsara mai gari lafiya.
An gaishe ku. An gaishe ku. An gaishe ku. Yaron malam, ga ranar ku ta zo da muke nema. Yanzu wani ne ya bibi ya ishi mutane a garin nan. Yanzu yake samun labari. Saboda ina so na je a kawo mun da shi. A kullum suka kawo labari.
Kai a ina yake?
Saboda haka ina so ku nuna masa daidai ne ku je a kamo shi.
Duk inda yake, mai gari ya bada umarni a je a kamo shi.
Wannan gaskiya ne.
A je a kawo mana.
Gaskiya ne.
A je a kawo mana shi maza.
Allah ya taimake ku.
An gaishe.
Allah ya ƙara.
An gaishe. An gaishe. Wannan lamarin ka tana sai addu'a.
Malam, muna zuwa kawai.
Ka san Allah, ka san Allah in ƙarya kuka yi wa malam ba kai zan baje ba Allah.
Yanzu ni na isa ɗan malam
Ku sai na baje ku wallahi. Na rantse da Allah ku zan baje in dai har ƙarya kuka yi wa mai gida.
Ni ɗan malam yanzu a wanda ne ma ƙarya ne kun san
Ai na rantse da Allah wa alaikum.
A'a ba ɗan malam.
Ai da Allah ina za ku je ne?
Yawwa gashi nan ranke da.
Kamo Kamo shi.
Shi ne wannan.
Ai buga kai kaɗai ne maganin sa. Ai ɗan iskan ƙarya.
Ai ƙarya ya saba ba ya yi. Daga nan har Port Harcourt mun ƙarya mu ne. Wallahi mu ne shegu. Daga nan har Port Harcourt mu ne shegu. Kai mai gari ka sani kana nan gida aka bugo ma waya na tafi prison. Ba wai sai na yi bayani ba. Allah ba wani kai za ku
Aje mana shi. Aje shi.
A wannan kafin a tura shi station sai an banna musu ga wanda ƙwarya miya.
Ƙara ma haka yake yaran malam.
Ni ba na son munafurci ba, ba ku kuke hure baba na kunne ba ne. Yara gama aiki na ne.
Ka gama aikin ka.
Amma fa za a ban shi ɗan yi mai rauni a
Ya riga
A ɗan malam ko ɓarawa aka kama shi ba a so a nake saboda kawai in ka gama aiki.
Kuma sai ya zamu da shi yanzu. Ka gama aikin ka shiga gida kawai.
Ku kuma munafukan fada zan ji da ku kuma ku kuke sawa.
Yaran malam
ke za a ɗau mataki a kansa. Ai ba za mu sami shi da ya zo hannunmu. Ai ya riga ya zo hannunmu.
Haka yake.
Dole mu ɗau mataki a kansa.
Gaskiya ne.
Kuma zai ƙara ba zai ƙara.
Gaskiya ne.
Dole ne mu ɗau mataki a kansa. Dole ne.
Yanzu mai gari ba ka tunanin tashin mahaukacin nan, ni ba tsorata na gaba. Ni fa mai gari fa mahaukacin nan fa tari yake tashi zai fa. Kan na ji.
Ya riga ya zo hannunmu.
Gwaskabo, Gwaskabo,
Nan fa ni fa babu kuɗi. Saboda Allah ka haɗa ni na kan hanya zai nuna ko mu san yadda za a yi. Ne ba abin da zan nema.
Gwaskabo baya ji, baya ji. Gwaskabo, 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 Gwaskabo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum ne.
Jafar nan.
Eh, ni ne ma, ni ne ma.
Fito, fito, fito.
Gari ne.
Shi ne mana.
Kai, ka san yau fa ana nana sanyi. Ya me ya faru ne ya na ganka a haka? Sanyi ake shi yasa ka gani na fito.
Ya gari?
Lafiya ka rufe ɗaki na saboda na kawo ajiya ne akwai wata abu.
Eh, ka san me ya faru?
Me ya faru ne? Me ya faru na ganka da sassafe haka?
Ina wata aljana da mawun gwaska ce kar in jefe ta. To yanzu
Wannan wai wata ka tafi cewa kai ka samo yau nama ka gasa naman kurciya?
Kwarai kuwa. Ka san zuwa na daga garin Iko. Na daɗe ban zaga ƙauyukan ba. To shine na ce bari in zo mu shiga daji, ina ganin wata tsuntsuwa akan bishiya. Ya gwaskwa ya ce, na ce da gwaskwa ya raka yawo. Ina zuwa na ɗauki dutse kawai na ga tsuntsuwa a sama. Ko na jefe ta.
La haula fi sha'atillah. Ba ka san me yake faruwa a garin nan ba?
Ina na sani.
Garin nan namu ya riga ya gama cika da aljanu. Ni yanzu nawa ina ma nake ƙoƙari in tattara domin zaman garin nan na ga alamu zai gagare mu. Shi yasa na ce ni na ina zan hada in tafi can ƙauyen mu abin nan Fatas kuma. Ai ba zan zauna ba. Ko kuma in koma ba sama da zama. Can ba sama zan koma yankin mu. Ai ba hauka ake ba.
Kai.
To kai yanzu garin yaya har haka ta kasance? In aka ce ma a bari, a bari fa, a bari ɗin nan a bari. Ka ga mai agwagwa ma haka yayi a jihar Kano.
Gaskiya ne.
Ya taɓo abin da ya fi ƙarfinsa, gashi nan yanzu magana ake yi ta an riga an kai an gama da shi. Yanzu ba maganarsa ake ba. Kai in aka gaya maka aka ce ma ka bari, to ka bari ɗin nan fa.
To yanzu ka san me?
To yanzu me za a yi?
Ai yanzu Malam Jafar, abin da nake gani. Ai gaba ɗaya tun da garin nan ya tunnike da aljanu. To kawai abin da zamu mu ɗauko Malam Hanza ya ta roƙon Allah kawai.
Malaman nan fa ne yanzu in ka ba su kuɗin nan cinyewa suke, ba sa yin komai. Ba sa komai, ba sa
Ba kuɗi za a ba shi ba. Ka tsaya mana, Alƙur'ani gaskiya ne.
Eh, Qur'ani gaskiya ne.
Idan akwai abin da daga Allah ne?
Babu.
Tunda na sani na jefe ta, in wani abu za a yi ko ta addu'a dai da za a kira aljanan nan kawai a zo a ba ta haƙuri, tunda ni ban sani wani jefe ta.
Eh. Ni ka zo ni za ka shafa mun kashin kaji?
To ai bari in gaya maka wani abu wanda ma baka sani ba. Malam Jafar, ni kuma tunda ni na san ni na aljanna na laifi, duk inda magani ke wallahi sai na je na yi mushi.
A to ka je ka nemo shi, amma ni nan yanzu gaskiya ka ga je ka tafi, je ka tafi.
Tsaya mana ka ji.
A ni ba za ka shafa mun karuwa ba ni wallahi wallahi ka na taba ni ma ni ba za ka shafa mun abin nan ba. Ha kawai la ilaha illallah. Ni yanzu ya zan yi wannan ya yi kai. Inna lillahi.
Ta sallah, ta sallah, ta sallah.
Kun tare nan wayo. A can mutumin da zai ga gurin malami wa sai ka
Ya aka malam
Ai billahi allazi huwa rahmanu. Eh, haran da Allah sai karaka.
A ina zan raka ka? Ni ba na gaya ma ba za ka je ni ka tako kashin kaza kuma ni ka zo ka yaba mun ba abin da ban sani ba wallahi ba kai saka dora min shi ba. Ni na taka ka jefo kurce aljana ce fa an yi ma magana kai da fuska ka ce ya gaya maka karka jefe ta ka jefe ta kuma yanzu ni ka dawo waje na ka ce mun dole ina raka ka wallahi tallahi kai za ta haɗe.
Ga maka sai
Wallahi ba zan je ba. To tsaya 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 tsaya.
Na tsaya, na tsaya.
Magana ta ƙare, zan raka ka yanzu, na haƙura zan raka ka. Na yadda duk abin da ya samu ɗan uwanka ka taya shi jimamawa, ka je ka raka shi a sama masa magani. Allah ya gani ni ba wai so ne aka raka ba. Zan raka ka wajen Malam Aminu ne na Allah. Malam Aminu na Allah.
To kai ba ni Allah bane, ni ma na Allah ne, ko ma na Allah ne.
To tunda kai kana da roƙi ma Allah kuma kake ne kawai magana ta ƙare, zan raka ka gun Malam Aminu na Allah.
Ai kowa ma na Allah ne.
‘Yan mata, barkan ki dai.
Barkanka.
Da Allah ina son ki ara min minti 2 domin in faɗa miki wasu sako masu muhimmanci.
Ina sauraron.
Kin daɗe kina wucewa a nan, sometimes ina ganin ki, amma na kasa in tunkaro ku faɗa miki damuwa ta guda ɗaya.
To me damuwarka?
Ita zuciya ana faɗa mata sirri ne a yayin da zuciya take buƙatar haka. Idan baka yi ƙoƙari ka faɗa ma zuciyarka abin da take so ka samar mata ba, ko da daga baya ta zo ba za ta ɗauki abin da muhimmanci.
Gaskiya haka ne.
A gaskiya Allah ya baki abu guda uku wanda ba kowane namiji bane zai gani ya kauda idansa. Kin san me da me? Allah ya miki kyau. Ga ki a koda yaushe ke mai talent. Ga ki a koda yaushe kin iya tafiya. Ga kuma zunzurutun zafin murya da Allah ya baki. Amma da Allah ko za ki iya taimako na da lambar ki?
Lamba ta kuma?
Eh.
Shikenan.
Da Allah za ki samu?
Gashi, sai ka so.
Ok, na gode.
Sai an jima.
Gwaskabo, Gwaskabo, Gwaskabo.
San me za a yi, mu tafi wajen Malam Aminu na Allah kawai.
Kawai mu je.
Mu je ni. To amma ka tanadi dan abun hatsi da za a bashi saboda su malamai har suna buƙatar ne. To kai ma kuma ta ya za a roƙe su ba za su roƙi Allah ba dan ba su abin da za su sa a cikin su ba.
Akwai na Allah, akwai abin malamai masu tausayi, masu jin tsoron Allah.
Malam Aminu shi ma mai tausayi ne, zai taimaka mana.
Mu je gurin nashi.
Mu je, mu je, mu je.
Mu je.
Ɗan wahala ka jawo mun masifa da bala'i ba ni ba ci kurciya ba, kurciya za ta ci.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. سورة آل عمران مدنية آية 100 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
أنزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Assalamu alaikum.
Alaikum
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, barka dai. Barka dai malam.
Barka.
Allah ya taimaki malam. Matsala ce muka zo da ita. Ga kuma ga almajirinka. Malam, ya za a yi to zai dan bar wajen ne saboda magana ce ta sirri. Magana ce ta sirri muka zo da ita, matsala muka shiga. Abokina ne ya shiga cikin matsala. Dan malam, ga nera nan, dan tashi ka tafi. Ka je ka tafi, in an gama sai ka zo ne. A je ka tafi. Kuɗin ma zai ka za a baka nan na fito. Malam, barka dai.
Ba alheri to.
Malam, wannan abokina ne. An gaya masa, an gaya masa ya ƙi ɗauka. Saboda shi yana dawowa daga can kudu, can garin Arna. Ya je ni bai san menene ba, bai san yanzu yadda rayuwa take ba. Kawai ya je ya dawo, yana dawowa ya tafi jeji, yana ganin wata kurciya. Gwaska ya ce masa kar ya harbi kurciyar nan, kar ya harbi kurciyar nan, saboda a siffar jikin kurciyar ma wannan kurciya akwai matsala a jikinta. Shi kuma ya harbe ta. To kurciya ba ina ya Allah babu ya Allah, ashe aljana ce. To yanzu bibiyarsa take yi, tana bibiyar mu sauran abokanan shi, domin yanzu ma ta sha buɗe wa gwaska ƙafa. To ina ga ni in ta zo waje na, ina ga shi in ta zo wajen shi da ya jefe ta, ni kuma ban ma sani ba, ina gida a kwance ina bacci, ya zo ni ya tashe ni, baya jin magana. Shine muka zo ni dan Allah a taimaka, a gaya wa Allah, a taimaka malam, a gaya wa Allah ta daina bin mu.
To yanzu me dalilin ne zai taɓa ta? Kuma bayan da aka ja mar kunne ya kamata a ce ya kiyaye, saboda da abin da aka ce bai shafe ka ba, ruwan ka da to yana da kyau ka kiyaye. Dan haka Allah ya ce kuma menene kawai ka kalle in dai ba ya shafe ka ba ne, saboda bai yiwuwa ka samu abu iya zaune kawai ka ce zaka zalunce, zaka wannan kama ka cutar da shi, kama ka cutar da shi. Saboda ko a tsakanin mu mutane akan samu irin wannan, wai kawai idan mutum bai ma ba kawai ka ji ka cuce shi.
Gaskiya ne.
Kawai to wannan abubuwan iya damun mutane gaskiya a halin Na'am.
Wallahi ina da magana. Allah ya taimake ka, lokacin da na shiga cikin bakin daji, cikin daji, dokar daji kenan.
Na'am.
Ina dawowa daga birnin Iko, sai na ɗauki abokina na ce mu je mu yawon zaga gari a cikin ƙauyukan mu.
Ka ji fa.
Sai na ɗauki dutse, ashe shi gwaskwa hankalin da yake nuna min kar in kuskura in jefa wannan tsuntsuwa, ashe ba tsuntsuwa bace, aljana ce. A saboda haka ku tunda malamai ne magada annabawa, wal Allah kuna da ayar Qur'ani wacce za ku yi amfani da ita, musamman ma idan musiba ta addabi mutane, dole sai da ada gurin ku roƙon Allah, ko kuma kai amfani da wata ayar Qur'ani wacce za a je cikin garin gari, a je ƙofar gidan hakimi ko mai unguwa ko dagaci ko ƙofar masallaci, a hada a cikin wani kwatanniya, idan mutum ya zo ya rinka ɗiba inda yana so ya samu raka wannan abu. Allah ya ji kan malam, malam a taimaka mana dai wallahi.
Ba a sai da ba, saboda akwai ayoyi a cikin Alkur'ani mai tsarki, akwai ayoyi da daman gaske irin su Ayatul Kursi. Wannan aya ce wacce take gaskiya makamancin ta dai babu, kuma wani irin bala'i ne da suke ka ko kai duk da dama dai Allah ya ce ma Qur'ani gaba ɗayan sa waraka ne dukkan irin kowace irin masifa. Ko mu a nan a cikin yanayin rayuwarmu da muke ciki, duk wannan wahalhalun da suke damun mutane da kuncin rayuwa da waye, to duk dalilin barin wannan Alƙur'ani ne duk aka shigo cikin wannan matakin.
Gaskiya ne malam.
Bai yiwuwa a ce an bar Allah kuma a ce wai za a ga yadda ake so, gaskiya bai.
Gaskiya ne wallahi.
Saboda haka shi Qur'ani shine aka sauka mana da shi, to amma yanzu kawai iya karantawa da ake yi.
Eh, gaskiya.
Ba a aiki da shi, ba ta aya da za a ce wannan ana tabbata ta kamar yadda Allah da manzansa suka koyar.
Gaskiya ne, Gaskiya ne, malam. Yanzu malam, abokin nawa zan kawo shi gurin ka, ka dan toya mai, ka tofa mai ayar Qur'ani domin kafa shi aljanin su gudu su ƙone su saka mai kafa.
Insha Allah.
Dan ya daina zuwa gona fa, da shi muke zuwa gidan.
Insha Allah, ko da ba sa nan ma za mu kira su, za mu ji dalilin yin hakan.
To shi kenan.
Insha Allah.
Allah ya rufa
Ai,
malam, mun gode.
Mun gode malam.
Arabiya ta halatta tunda
Gashi malam ba dan wani abu, ka san haka muka dawo bala dan
Su fa dama ya dai a je kuɗin nan, a je na kayo sharholiya a dawo, kuɗin mota ma ya dai a ranto a dawo. Kaga me amfanin zuwa garin da ka san ka je ni ka halaka,
Sallah ma fa wai ta ce ya manta sallah azhar raka'a nawa ake yi. Malam, ba dole rayuwa ta lalace ba?
Gaskiya dole rayuwa ta lalace.
Ba dole rayuwa ya sallah azhar wai ko bakwai ce ne ko shida, shi ya manta tsakanin uku ce da bakwai.
A manta ne ta nace maka ana raka'a takwas.
To kaga inda kana yi kullum, malam, ya za a yi ka manta ta?
Wannan babbar magana ce.
Malam, to mun gode.
Yana da kyau.
Muna godiya malam.
Mun gode malam.
Allah saka da alkhairi, Allah ji kan malam. Allah ya kara ma lafiya malam. Yau malam a dan yi mana ƙoƙarin nan. Yanzu bari in je zan tafi gona. Yawa. Yawa, a huta lafiya malam.
Ka san Wannan fa akwai tabuwa a ɗan kwakwalwar ta sai ya sa malam ya dinga addu'a.
Insha Allah.
To shikenan,
Aljanan nan da ta jefe shi ne ya jawo hakan.
Za a yi ƙoƙari,
To shikenan malam, ba komai, ba komai. To amma fa yanzu ba mu fito da kuɗi ba, ka san yanzu garin yadda gaba ɗaya gwamnatocin nan duk sun riƙe wa mutane hannu, tsadar mai ce yawa da tsadar abinci, amma za a ganka ko da yar kwano ɗaya ta masara ce. Yawwa, ba matsala malam.
Gwaskabo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, amma alaikum salam. A'a. To, ya dai, ba za mu rufe ƙofa. Kar ka ce dai wulaƙanci ne ma. Kai ka dangwalo. Ya kai?
Ka san me abokin ƙemu?
A'a, ya ka faɗa.
Wa ya je sa wani malami ɗan gangan wai an shi akan jifa zai da kuma kai kana yi.
Ah, kai fa na gaya ma fa na ce kar ka jefi wannan tsintsiya. Kai ka nuna wani taurin kai, ka je ka jefe ta. Ni ta takura mun, kai ta takura ma. Ba wanda ta bari da zaman lafiya.
Tsade tsade tsade. Yanzu me abin yi? Na san ku kuna da kai gari.
Ha, to ni na ne ba na shiga har ƙarƙashin ƙasa ma ni na shiga na wuto. Ba ka gani nan, ni nan da kake kallo nan ɗin.
Gawa ce kai da kai ƙarƙashin ƙasa ka fito, ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake.
Daga zangar cetonka a hanya ni ka zo ka jefa ni a masifa. Ni yanzu ka ga raba hanya zamu. Kai wancan ya kai ka gurin malami da malam matuta ne idan ma. Ina kai ina zuwa gurin malamai. Ka gani duk ba na Allah cikin.
Yanzu ba maganar malami ba ko alƙalami ne ma dai, ni yadda kai ka san yace za ka yi, wani irin taimako za ka yi mun a matsayin wanda muka taso tare a cikin karkarar nan?
Akwai wani boka dama can gurin sa zani. Shi ne zai iya warware mana wannan matsala.
Oke, kana nufin ɗan kuta ma?
Eh, mu tafi, shi ne ko zai iya warware mana wannan.
Boka ɗan kuta ma?
Ta ɗan wake ma zai, amma na fasa.
Mu ɗan bori da kai.
Mu je.
Ɗan bori da kai.
A amma ɗan bori da kai, kai dai kawai mu je. To kaga yanzu muka je kaga haka ne. Menene, me ka gani?
Kaga wata bishiya.
Wannan To kai da za mu tafi kuma ina ruwanka da wani hutu?
da katako wallahi.
Me kai?
Lamar kai kai kai.
Umma, ai tun da kuka taɓa mu ba za mu bar muku numfasa ba.
Wallahi lamarin nan na fara tsorata wallahi tallahi.
Yanzu ya maganar bokan kenan?
Ina wallahi na hakura kai.
Akan me ka kura? Ai ni sai ka raka da gurin bokan wallahi.
A wani dalili?
Kana ganin abu gaba ɗaya kika da kahi dai shi ba abu yana koma kamar safan kwaɗi, safan ɗan ruwa, shi ba kawai dai ga hannun dai kere da gindin bisha.
Kana ga ko ba fa dama fa mai tafiya ba ta ko ina za gani fa ya fito ba. Haba.
Ina ganin kai yake bibiya wallahi.
A wallahi kai yake bibiya.
Kai dai.
Duk kai ka janyo mana wannan abun wallahi.
Kai dai.
Wallahi Allah Allah Allah.
Ka san me zan gama?
Me?
Garin yi nan gurin, me nan.
A'a.
Idan muka yi nan za mu ƙara da shi.
Kai kai nan ne in yi nan wallahi.
Ƙarya kake.
Wallahi.
Wallahi ya mutu.
Allah Allah Allah.
Gwaskabo, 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 Gwaskabo. Gwaskabo, Gwaskabo, Gwaskabo. Baya ji, baya ji. Gwaskabo, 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 Gwaskabo.